To, me wannan tambayan kuma yake cewa, "Malam, ya sunan wanda yake sayan kayan sata kuma ya sayar?" To, wannan ana cewa ko ɓarawon zaune ko? Ina ga haka ake kiran shi a Hausa. So kafin mu amsa wannan tambaya, as usual, if you want to join our online English class, you can just talk to us via our WhatsApp number 08168757065. So in za mu amsa wannan tambayan, za mu yi amfani da kalmomi guda biyu. Kalmar farko fence, kalmar fence noun ce, ma'ana suna. It means someone who buys and sells stolen goods. Someone who buys, mutumin da yake saya, and sells, kuma ya sayar da stolen goods, kayayyakin sata. So wannan dai shine muke cewa ɓarawon zaune a Hausa. Example a cikin jimla: Don't buy the phone from him because he is a fence. Don't buy the phone from him. Ma'ana kar ka sayi wayar daga wajensa because he is a fence, saboda shi ma'ana ɓarawon zaune ne. So sai akwai kalma ta biyu, ita ce receiver. Kalmar receiver ita ma noun ce, ita ma takan zo da ma'anan ɓarawon zaune wanda yake ana kawo masa kayan sata ya saya. Someone who buys and sells stolen property. Shi ma ana ce masa ɓarawon zaune. Example in a sentence: The police arrested many receivers in the market today. The police arrested many receivers in the market today. Yau 'yan sanda sun kama ɓarayin zaune da yawa a kasuwar. Okay. So mai saya, masu saya da sayarwa, sayan kayan sata su sayar. So this is going to be our stopping point. Don't forget to give us an example using the two words in sentences. See you next time.